Abinda nake kira gare ku shine mu ci gaba da addu'a, kan mu ja da baya. Allah yana amsa addu'o'inmu. Amma abinda ya kamata mu sani cewa abinda ni faɗa ina nan a kai ne. Ƙarya ta aka wa mutane, ba wani tsaro da ake ba mutanen arewa. Maganganun da duk kuka jan ana yi, na faɗa satin da ya wuce cewa maganganu na na yaren 'yan siyasa ake biya, suna cewa ana nan ana lugudan wuta, ana nan ana wa su Turji lugudan wuta. A'a, su Turji suna nan suna wa mutanen arewa lugudan wuta, shi an magana, ba wai ana yi masu Turji lugudan wuta ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya isan matalakawan da ake kashewa. Allah ya isan matalakawan da ake kashewa. Allah, kana gani ga Turjin daji nan da Turuzan birni sun kawo muna ga wuya, Allah ka turmuje su. Allah ka isan ma al'ummar manzon Allah. Ya ku al'ummar musulmi, tsakaninku da Allah, wannan bala'i, ku dibi abin da ka faruwa anka, musamman mutanen Bukkuyum. Don Allah, bai kamata mutanen arewa wannan bala'i, bai kamata a ce shugabanni sun tausaya ba? Amma abin da ka faruwa, shugabanni ƙarya ɗai annan suna wa mutane. Tsakani da Allah, da kudancin Najeriya na a ce Akwa Ibom na ko Anambra ko Edo an kawa mutane irin wannan kashin, wallahi da yanzu Najeriya wata magana akai, da yanzu ƙasa ta yi gum. Amma kadiba kamar an kashe karnuka. Wai amma ka ji kaskanci, wai shi gwamnan Zamfara kaskancin ma da annan, wai abinda ma yake ƙoƙarin ya nuna mutum 36 na. Don Allah, akwai cin amana al'umma irin wannan abin da yayi? Akwai zalunci irin wannan abin da yayi? Allah ka isan ma mutanen Zamfara. Yanzu mutanen da sun ka taso sama da mashin 500 'yan ta'adda tare da tawaga, gugan mashishukan su, kura ta mashishukan su, wallahi lokacin da ana kai wannan harin, mutumin da ya kira ni ya kai mutum 10. Malam, don Allah, kuna jin halin da muke ciki? Wani na kiran ka, kana jin kugin mashin, kana cewa yayi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai ma garuruwa hari, a zo a kewaye gare a kunna mai wuta, suna ji ana halbi, an kashe mutum sama da 100, wai gwamna ya zo ya ce mutum 36. Allah ya isan ma waɗannan mutane. Me amfanin faɗin cewa an kashe mutane? Saboda in ma gwamnati tana sakaci, ta taso ta yi abin da ya kamata. Tsakaninku da Allah, in ana wa su Turji ruwan wuta, don Allah sun isa su zo su yi irin wannan ta'addancin? Ashe in gudu suka suna bi dan maboya har sun kai su fito su kashe mutum 100, wai an zo ana mutane ƙaryar banza, wai ai Turji ya matsu ya saka mutum 60 da kaza. Ƙarya kuka yi, sulhu kun kai da Turji. Waɗannan maganganun za su bayyana. Wani na iya cewa ai an samu wani daga wanda Turji ya sako. Me yasa ba a bari an kai hira da shi ba sai da an ka zo da shi gidan gwamnatin Zamfara? Kuma me yasa duk cikin mutanen da an ka sako ba wanda an ka bari yayi magana sai wannan? Wato ana son a maida mutane kamar dabbobi. Ya kamata ku sani, shugabannin arewa, wannan bala'in in an gama da talakawa, wallahi gare ku yayyo. In an gama da talakawa, gare ku yayyo, saboda ba ku damu da rayuwar talakawa ba. Shugabanni na kirki, in an taba talakawa, bakin ciki ka damun su. Kuma wallahi babu gaskiyar magana kawan magana gwamnan Katsina, Allah ya saka mai da alkhairi. Me magana gwamnan Katsina shine kowa ya mallaki makami don ya kare kai ne. Gwamnati da ta tarayya da ta jihohi ƙarya ɗaya suka yi, ba wani abu da ake yi. Tsakaninku da Allah, in gaskiya na jirage na cannawa su Turji ruwan wuta, to yaya an kai su Turji sun ka hito da sama da mashin 500, sun ka ci kilomita sama da 150, sun kai sama da awa 6 suna kashin mutane? Ina jirgin? Bai kamata jirgin ya musu ruwan wuta a kashe su ba? Sannan su Turji ɓoye suke. Wallahi faɗa da Boko Haram ya yi matsala sama da faɗa da su Turji. Misa saboda faɗa da Boko Haram faɗan sunkuru na ɓoyo su kai, sai dai a ce suna Sambisa, su ɓoye su yi wuri kaza. Su Turji an san wuraren da suke. Wallahi ko jiya 'yan ta'adda sama da guda uku sun kira ni, 'yan ta'adda yaran Turji, ko jiya sun kira ni suna yi min barazana, maganganun suna nan, kuma na tura ma jami'an tsaro na basuwa, amma wallahi ba wani abu da an kai. Wallahi ba wani, duk wani wanda ya ce muku wallahi Turji ya matsu cikin wahala yake, wallahi ƙarya na. Turuzan birni sun ka ɗarme ma Turjin daji gindi, yanzu wani target na aka son a hito da shi. Bayan Turji ya yi ɓanna, ya kwashe dukiyar mutane, ya kashe maza, ya kashe mata, ya kashe yara, abinda annan ana so kuma Turuzan birni su neman mai alhorma, sai a ce ai an yi sulhu da Turji, Turji ya gagara da a ci gaba da kashe mutane, an yi sulhu da shi. Don Allah, wa zai kashe ubana ka ce ka yahe mai? Wallahi ƙarya na. Ku je ku bincika, in jahilci yayi muku ya ku tambayi malamai su faɗa muku. In ana son a yi sulhu da 'yan ta'adda, to ƙoƙari aka yi a biya diyar waɗanda an haka shi. Amma ka zo ka isko an kashe ubanka, an kashe uwarka, an kashe ƙannenka, an kunna ma gidanku wuta, wai gobe ɗai sai gwamnati ta kawo Turji, a yi mitin da shi gidan gwamnati, a yi mai jiniya, a yi komi, ya gaisa da sojoji, a ce ai yanzu shi ke. Wallahi ka san ƙarya ta, baka bi a zauna lahiya ba. Saboda haka ya kamata mu sani Aliyu dan Abu Talib, na sha baku misali da huɗubar da lokacin da an ka kai hari wani gari Anbar a cikin ƙasar Iraki, yanzu an ka zo an haka shi bayin Allah. Mutanen da an haka shi wannan lokaci ba su kai ɗaya bisa ukun mutanen da an haka shi yanzu ba, amma Ali ya taho yayi huɗuba, ya shadda mutane, ya nuna ku tashi ku ɗofansa, bai yiwa ana kashe ku kuna kwance. Yanzu don Allah mutanen yanzu, mutumin arewa sai an ce mai ya ɗo bindiga.
Zauna ka don Allah, jiran kake gwamnati ta yi sanarwa ta ce ka ɗau bindiga? Akwai sadda gwamnati za ta ce ka ɗau bindiga? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ka ɗau makami ka kare kanka. Wallahi duk wanda ya taso ma, wace hanya Turji ya biyan mallaki makamai? Ba ku mamaki custom, mu a nan Sokoto custom sun kashe mutanen da wallahi ko gwamnatin jiha ba ta iya bada adadin su. Wurin mi? Saboda sun tsallako da shinkafa. Amma so nawa sun haka kashe wanda ya shigo da bindiga? Wai don Allah, bindigogin da aga Turji, shanu ka haihon mai su daji? Shanu ka haihon Turji su daji? Wasu turuza akwai cikin birni. Kuma ku diba wani abin kunya da gwamnan Zamfara yayi. Wai hitowa yayi yana hira da BBC, wai an je an ɗau map ɗin wurin da 'yan ta'adda suke, za a je a kai musu hari. Ka ce saƙo na haka ba 'yan ta'adda. Don Allah, in an shirya za a zo a kai ma 'yan ta'adda hari, ya kamata a ce gwamnan jiha ya hito ya yi bayani. Sun zo sun shirya za a je a kai, to su wawaye na da su zauna wurin da suke haku zo ku kai musu hari. Ali ibn Abi Talib da an ka zo ƙasa a garin Anbar a cikin Iraki, an haka shi mutane, ya zo ya ga halin da ake ciki, ya ce hadha ahu gamid qad balagat hailuhu Anbar wa qatala Hassanul Bakari wa azala khaylakum an masalihiha. Qad ballaghani anna ahadahum yadkhulu ila al-mar'ati al-muslima wal ukhra mu'akhada فينزع هجلها وقلبها ورئاسها ثم انصرفوا وافرين، ما نال رجل منهم كلم ولا أريق لهم دم. ولو أن رجلا مسلما مات من بعد هذا أسفا ما كان به ملوما، بل كان عندي جدير. فوا عجبا من جد هؤلاء في باطلهم وبشلكم عن حقكم، فقبحا لكم حين صرتم غردا يرمى يغار عليكم ولا تجيرون. Kawai sai ya kwashe da kuka kan da ka ce kwabo an zo an kamo waɗanda sun kai ta'addanci. Haka ya kamata a ce gwamnonin arewa sun yi, haka ya kamata a ce sarakuna sun yi, sarakuna sun yi zaman su, ƴan siyasa sun yi zaman su. Muna roƙon Allah ka duguje muna wannan demokuraɗiyya. Yace hadha ahu gamid, ga ɗan kabilar Banu Gamid nan, kada balagat hailuhu Anbar, dawaki nai sun kai garin Anbar, garin ku na musulmi sun kai can. Me ya faru? Wa qatala Hassanul Bakari, sun kashe bakilin mu da a can da ake kira Hassanul Bakari. Wa azala khailakum an masalihiha, sun gudda dawakin ku da wuraren da suke. Kamar gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto su ce wai me kuke jira? Ga Turji nan ya kwaso tawaga da gabacin Sokoto ya taso ma Bukkuyum, don Allah ku taso mu yi ɗauki ba daɗi, mu su cin kwaɗi. Amma gwamna yana gwamnan house kwanci ne. Wai sai da an ka gama kashe duk wanda aka kashewa, wai sai gwamna ya hito, wai hita zai yi shi artabo. Ya kamata mutanen Zamfara su bashi mugun kashi wallahi. Kamata ya cikin daren nan mutanen Bukkuyum suna cikin kugi, gwamna ya hito cikin daren ya kira komanda na Zamfara cewa me ya amfanin ka ga mutanen mu can, a sawo jirage mana a yi musu ruwan wuta a kashe su. Amma ya kwanci ne, wai sai bayan an mutu wai sannan zai na jaje. Wa azala khaylakum an masalihiha. Wa qad balagani, labari ya zo min, anna ahadahum, ɗaya daga cikin su, yadkhulu ila almar'ati almuslima, yana shiga zuwa ga mace musulma, fa yanza'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha, ya cire awarwaranta, ya cire yan kunnenta, ya cire mundayenta, kamar a samu mai alhurma sarkin musulmi ya ce labari ya zo min Turji yana kwasar tawaga ta cikin gabacin Sokoto, yana kwasar tawaga ta gefen Zamfara, su zo su ɗauki mace, su cire awarwaranta, su cire mundayenta, su yi raping ɗinta. Don Allah, su Turji su yi raping ɗin mata ko ba su yi ba? Shine fa yanza'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha summa sarafu wafirin, su koma lahiya lau kamar wanda su Turji sun kai ma mutanen Zamfara, sun kai ta'addanci, sun kauce ba a yi komi ba. Shine summa sarafu wafirin, ma nala rajulun minhum kalmun, ba wani mutum da ya samu miki, ba a halbe kowa ba, ba a kashe kowa ba, sun kashe banza, sun ƙone dukiyar banza. Shine ma nala rajulun minhum kalmun wala uriqa lahum damun, ba a zubar da jinin kowa ba daga cikin su. Walau anna musliman mata min ba'di hadha azaban, da za a samu wani musulmi bayan jin labarin abin da an kawo mutanen Bukkuyum ya hwaɗi ya mutu saboda bakin ciki, Ali ibn Abi Talib ya ce ma kana indi, shine ma kana bihi maluman, bai zan abin zargi ba wallahi, bai zan abin zargi ba wani mutumin arewa ya ji bala'in da an kawo waɗannan mutanen ya hwaɗi ya mutu saboda bakin ciki, ba abin zargi ba ne. Bal kana indi jadir, abin da ya shi a daidai. Kamar Ali yana shajja'a mutane, ku tashi ku dofansa, ku tashi ku, kamar a ce ku tashi mu shiga daji mu kama su Turji yadda sun kasa bindigogi mu saye, tunda gwamnati ba ta iya kare mu, an ki kare ku ha, an ki bari ku kare kanku. Kai fa wa ajaba min jiddi haula'i fi badilihim, ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗanga ƴan ta'adda game da ɓannasu. In dai Turji na ta'addanci, ya yadda ya kare mutuncin ta'addancin da yake yi, don Allah ya zo ya yi zina da mata, ya zo ya kashe mutane, ya hito da tawaga sama da mutum 500 su biyo Turji yana ta'addanci.
A ce wai ina sojojin Najeriya, ina jami'an tsaron Najeriya, ƙwararrun mutanen da sun zo Saliyo, sun zo Sudan, sun zo Liberia, sun yi yaƙi, sun ƙware, a ce wani kaskantacce jahili wai Turji wai ya bata ma sojojin Najeriya suna. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim. Ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗannan mutanen, game da ƙoƙarin da suke wurin kare ɓannar da suke yi. Wa fashalikum an haqqikum, ku ko kun kare, zuciyarku ta mutu, ba ku iya kare haƙƙinku saboda demokuraɗiyya ta hi muku mutuncinku, demokuraɗiyya ta hi muku matanku da ɗiyanku. Yau ana kaɗa gangar siyasa, wani ya tashi ya ce wallahi sai Matawallin Maradun ko ƙafa katako, sai Matawallin Sakkwato ko ƙafa katako, sai Janar Buhari ko ƙafa katako, amma ga ɗiya da mata da mutanen da masu rauni an ci mutuncinsu, bai iya tahiya ya kare mutuncinsu. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wa fashalikum an haqqikum, wa fashalikum an haqqikum, fa qubhan lakum hina sirtum garadan yurma. Tir da ku yayin da kun ka zama target, abin koyon halbi. Duk wani ɗan ta'adda da ya so bindiga, da wa yake gwadawa? Da mutanen arewa, mutumin Sakkwato ko mutumin ina, ko Katsina ko Zamfara ko Kaduna, da ku aka gwada bindiga. Fa qubhan lakum hina sirtum garadan yurma. Yugaru alaikum wala tugirun. Ana kishin sai an ga baya gare ku. Yan siyasa sun ɗauko kwangila ta Yahudawa, ba su iya magana, an ruhe musu baki da bashi. Don haka ana iya kashe 100 yau, gobe a kashe 50, jibi a ƙone 40, ba su iya cewa komi. Sarakunan ku ba su iya magana, yan siyasa ku ba su iya magana. Wai kun kasa tashi ku kare kanku, ku sai da sauran damman da ba su ƙone ba, wallahi ku sai AK-47. Idan kwamishinan yan sandan Zamfara ya tambaye ku, ku ce ya faɗa muku hanyar da Turji ya biya samu bindiga, ita kun kabi. Wannan shine ka'ida. Amma ina matsala take? Ina matsala take? Inda babban matsala take, sai mu ce laqad asma'ata launa da tahayyan, walakin la hayata liman tunadi, walau narun nafahata biha ada'at, walakin anta tanfakhu fir ramadi. Laqad asma'ata launa dai tahayyan, saƙon da kake basuwa ka'i da saƙo. Launa dai tahayyan, inda waɗanda kake kira masu ruhi na da suna da kishin addinin su, kishin al'ummar su, wallahi da an yi an ƙare. Magana cewa wai gabacin Sakkwato akwai wani ɗan iska da aka ce ma Turji, da magana ta ƙare, mutanen gari za su yi abgai su shiga a mutu dudduka. Amma launa dai tahayyan, inda masu zukata na kake kira, walakin laqad asma'ata launa dai tahayyan, walakin la hayata liman tunadi. Babu rayuwa ga waɗanda kake kira, ruhinsu ya hi karkata zuwa ga demokuraɗiyya. Inda gangar siyasa ta an hakaɗa za ka ci sun hito, amma yanzu ga matanmu da ɗiyanmu an mai da mata gwabraye, an mai da yara marayu. Walakin la hayata liman tunadi, walau narun nafahata biha adaat. Inda wuta ta kaka busa cikin ta, wallahi da ta kama. Maganganun da kakai, inda zukatan buɗe suke, wallahi da yanzu mutane sun yi wani abu in gwamnati ta kasi. Shine walau narun nafahata biha adaat, walakin anta tanfukhu fir ramadi. Sai dai kana busa ne a cikin toka, haɓi. Mene busa a cikin haɓi? Shine in ka shekara busa haɓi, ba yadda za a yi ya tashi. In ka shekara maganganun abin da mutanen za su ce Allah dai ya sau, Allah bai sauwaka sai kun yi riko da sababi. In manzon Allah na tashi don ya kare mutunci ne, arna su taho za su cin mutunci ne Madina, ya hita da kai ne da Abubakar, kai sai da an haka zanin manzon Allah na kwancewa, Abubakar na mai sama manzon Allah zane ne, yana cewa Allah ba zai kunyata ka ba, yana roƙon Allah kuma ya hita hilin daga. Kawai za mu komo mu zauna, makaryatan 'yan siyasa kullum su yi muna ƙarya, gobe su yi muna ta yau, jibi su yi muna, kai ku dibi abin bakin ciki. Kai, walau anna idza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mitna bu'isna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay'in. Wallahi walau anna idza mitna turikna, inda dai in mun mutu shikenan daga duniya sai Kaduna, da wasu sun sha. Walakinna idza mitna bu'isna, sai dai inda matsala take, bayan mun mutu za a koma tayar da mu. Za a tayar da mu, a yi muna min, a yi muna tambayoyi, a yi muna tambayoyi bayan mutuwa ga dukkanin komi. A ce kai gwamnan Sokoto, kana mi an haƙo ni mutum 40 cikin mota? Kana mi an ka zo aka so mai lalle an haƙo ni mutane? Kana mi an ka isko mutanen Gwaranyo an kai musu kashin gila? Mi abin da kai? Wallahi sai Allah ya ma wannan tambayar. Sai Allah ya tsaida Matawallin Maradun ya tambaye shi, kana kwance Government House, kana shan AC, an ka zo an hake waye garin Bukkuyum, an kawa mutane yankan kajin buki, ka hito da sahi kuma kai yi ƙarya. Abinda manzon Allah ya faɗi lisa wa mutane guda uku, ya ce akwai mutane guda uku waɗanda Allah bai yi musu kallon rahama, bai tsarkake su, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Cikin mutanen manzon Allah ya ce wa malikun kazzabun, shugaba maƙaryaci, mutum ya zama tataccen maƙaryaci. Kuma ya ku al'umma, ba shugabanni ɗaya ba, mu ma wallahi sai mun yi gyara.
Ya kamata mu sani ana samun nasara na tare da kyaukyawan ayyuka. Ka yi aikin ƙwarai, ka roƙi Allah, ka riƙi sababi, ka hita, sai Allah ya ba da nasara. Amma bala'ukan da aka yi, wallahi ba yadda za a yi a samu nasara muna wannan halin. Talaka ya zalunci talaka ɗan uwa ne. Ka zo cikin kasuwan ne ka ga ya ake awon hatta gumi. Ka zo ka ga buhu an kai buhun leda dafa shi aka yi. Don Allah, Allah na ɗauke muna musiba. Ku diba duk wannan bala'in da aka yi sati 2 da sun ka wuce cikin garin Katsina, wai saboda hauka da ruɗewa, wai an ka yi buki na naɗin sarautar ɗan Buhari. Don Allah, an husata Allah ko ba a husata Allah ba? Yau ko Janar Muhammadu Buhari ya ji labarin za a naɗa ɗa ne sarauta garin da kullum sai an kashe mutane, ya kamata shi yadda? Amma an kawa Allah izgili, an ka zo an ka tara mata da makaɗa, an ka yi kiɗe-kiɗe, an ka yi busa, an ka gwada ma Allah ba ka iya komi, in kuma kana yi don shi an kawa Allah. Don Allah, Allah tsoron su ya kai da zai kawo zaman lahiya? Don haka haka sarakunan Katsina sun kasa idanu, an ka zo an kai naɗin wannan sarautar, musiba ƙaruwa ɗaya ta yi. Nan Gusau da ake magana, kusa abin da ya faru. Yanzu wanda jiha ta take haka, wai gwamnan Zamfara ya tashi ya taka, kusa inda ya tayi, wai wurin kallon kokowa. Don Allah, aikin mai hankali na kai wannan dodo dai ka ci amanar mutanen Zamfara. Yanzu mutumin da a cikin wannan bala'i, me ya kamata? A nemi bayin Allah, mutanen kirki, su yi ta roƙon Allah, a yi aiki aikace, wai ya bar jama'a ce ya yi wurin kallon kokowa. Wai irin waɗannan na a shugaba. To ku dawo nan Sakkwato. Wannan satin da ya wuce, kusa abin da ya faru? Duk wannan bala'in da aka yi, kullum sai an kashe mutane Sakkwato. Wai gwamnatin jihar Sakkwato ta shirya ma wani kwamishinan ta, kwamishinan hilaye da gidaje. Kusa abin da ta shirya mai? Wai buki na naɗin sarautar magajin garin Bodinga. Don Allah, sun ci amanar mutane ko? An ka zo an ka yi busa, an ka yi kiɗi, an ka cashe, an ka nuna ma Allah baka iya komai. Shi ko Allah ya huɗu sababi da yasa ya halitta. Allah ce wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batilan zalika zannul ladina kafaru. Allah ce ba mu talice sama da ƙasa ga banza ba, ba don wasa mun ka talice su ba, ba mun yi halittar sama da ƙasa don a zo a yi naɗin sarauta, a yi hawan daba, a yi kiɗi, a yi bushe-bushe ba, da manuha mun ka yi halitta don a kaɗaita mu da bauta, a bauta muna a ƙanƙan da kai. Allah ce tunanin a cashe a wala a yi wa da aka so, zannul ladina kafaru, zato ne irin na kafirai. Don haka ya ku al'umma, dole sai mun gyara. Abinda a ƙarshen abinda zan ruhe muna, wannan bala'i ya wuce duk inda kuke tsammani. Muna roƙon Allah ya kawo muna zaman lahiya. Allah wada kawwa Samudawa da Adawa, Allah ka wa su Turji irin wannan bala'i. Allah ka zubo musu Turji ruwan musiba. Allah ka jarabe su da kaskanci. Allah, yadda sun hakunyata mata da maza da yara da manya, Allah hakunyata su haka nan. Allah ka gwada muna Turji ga hannu an kama shi. Allah ka gwada muna ƙarshen Turji wanda ka gwada muna ƙarshen Shekau. Allah, turuzana nan cikin birni Sokoto, Zamfara, Katsina. Allah, waɗannan turuzan Allah ka tona musu asiri. Ya Allah, in mulki gare su, Allah ka amshi mulkin su. In mulki suka nema, Allah kakka ba su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.